Mijin Matacciya, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuwan waliyin ango yayi daidai isowar Mujahid, wanda ya caɓa ado tamkar shine angon, tare da zugar abokanansa da ke juya goya masa baya. Kwana tayi tana kuka, sam bacci bai ga idonta ba. Abubuwa biyu ke saka ta kuka: abin da Mujahid yayi mata da kuma abin da minista ya faɗa mata. Da gaske dai raino zata je tayi masa na yaro. Kaico kaiconta, ina ma iyayenta sun san manufar wannan auren nata, ina ma sun san abin da ke lulluɓe da wallahi ta san ko za a yi ƙulin-ƙulin kubura da su, ba za su yarda a yi wannan auren ba. Amma da yake wasu mutanen Allah ya hore musu baiwar iya tsara mugunta da cuta, shine aka rufe kura da fatar akuya, aka yi wa iyayenta ungulu da kan zabo. Su suna ta murna 'yarsu ta auri babban mutum, ba su san nan kuwa a matsayin 'yar raino za ta tafi ba. Ai kuwa minista zai sha mamaki, domin za ta saka ƙafafunta duka biyun ta yi ƙulin-ƙulin kubura da waɗannan sharuɗɗan nasa. In ya so idan ya ji haushi ya koro ta gida. Da ɓacin rai da baƙin ciki ta wayi gari, wanda ko ɗis bata samu bacci ba. Wanka ta yi bayan ta yi sallah, wanda su Anty Salaha ne suka tilasta ta. Bayan sun shigo cikin ɗakin, humra masu sanyin ƙamshi da jan hankali suka shashafa mata, sannan ta saka kaya waɗanda su ma suka sha turare na ɗaukar hankali. Doguwar riga zuwa gwiwa ta saka da zaninta, duka na atamfa orange and blue colour. Bayan sun gama shirya ta, ta saka su sarƙa da ɗan kunne. Aka yi knocking a ƙofa aka shigo. 'Yan mata ne guda uku, wato Mufida da Sara da Zara, kowaccensu ɗauke da madaidaicin warmers masu kyau iri ɗaya. Ƙasa-ƙasa take kallon 'yan matan, waɗanda daga gani ka san jin daɗi da hutu sun jima da samun muhallin zama a jikinsu. Kayan breakfast ne suka kawo musu, sannan suka gaggaishe su, sai kallonta suke, suna ɗan magana ƙasa-ƙasa. Shi yasa ta ji duk sun ishe ta, domin ta tsani kallo. Kamar sun san abin da ke cikin ranta suka tashi suka fita. Abincin karyawa ne na gani na faɗa, domin farfesun ƙoda ne da soyayyar ganda, sai wainar ƙwai fal, sannan ga wainar shinkafa ita ma da zuma, ga kuma kayan tea da ruwan zafi a gefe. Abinci dai kaca-kaca gashi nan sai wanda ka zaɓa. Ita kam ruwan tea ɗin kaɗai ta iya sha. Sai da Anty Salaha suka buɗa mata wuta sannan ta samu ta ɗan ci farfesun, kuma suka tilasta mata sai da ta sha romon tas. Sake gyara mata jikinta suka yi, suka naɗa mata lafaya, suka fita zuwa ɗakin Hajiya Zaituna. Ita ma ta ci ado sosai cikin wani leshi. Kama hannun Hanan ta yi ta rungume, tana ɗan shafa bayanta a hankali take yi mata magana. Barka da zuwa cikin mu, Sa'adatu. Lale marhaban da ke. Kin yi dace da miji mai biyayya ga iyayensa. Ba wai dan ni na haife shi ba, a'a, sai dan kawai halinsa ne. Ko kai ka haifi mutum, halinsa shi zaka faɗa. Ki zauna lafiya da mijinki, ki yi masa biyayya. Duk abin da ya yi miki wanda ba daidai ba, ki sanar da ni. Tsawon shekaru kusan 7 kenan rabon shi da mace, tunda matarsa ta mutu wurin haihuwa. Yaronsa shi kenan bai ƙara aure ba. Nayi na yi amma bai yi ba sai yanzu. Bagatatan ya zo min da maganarki, kuma gashi da yake Allah ya ƙulla an yi. Allah ya yi miki albarka. Allah ya yi miki albarka. Waɗannan su ne kalaman mahaifiyarsa, wanda har da ƙwalla take yi lokacin da take faɗa mata, domin duk da fuskarta a rufe take, amma tana fuskantar komai, kuma tana jin lokacin da matar Yakumbo ke cewa, "Haba Hajiya, ke ma kukan zaki yi? Zaki yi? Khalil ɗin da ba shine auta ba." Sun ɗan jima a wurin Hajiya sannan aka ce su fita domin tafiya Abuja. Kamar jiya, yau ma Zaid ke jan motar da take ciki tun daga garin Gombe har Abuja, wanda tafiyar awanni kaɗan ce ta kai su.
Tana jin an yi fakin gabanta ya tsinke ya faɗi. Da addu'a a bakinta ta taka ta shiga da ƙafar dama, wadda iyaye ke ta nanata mata waɗanda ke tare da ita. Masha Allah, Masha Allah shine abin da kunnuwanta ke ta jiyo mata lokacin da suka shiga gidan. Gashi babu laifi tafiya take ta yi ta ƙi ƙarewa. A bisa dukkan alamu gidan da zurfi, don har da su hawa bene ta ji an yi. Daga bisani aka ɗan yi 'yar tafiya ta ji an buɗe wani ɗaki sun shiga, wanda sanyi da ƙamshi ya cika shi. Kai, gaba ɗaya cikin gidan ma sanyi da ƙamshi ne a cikinsa, don tunda suka shigo ta ji yana shigarta. A bakin wani lamtsetsen gado ta ji an zaunar da ita kan wata haɗaɗ wata ramtsetsiyar katifa mai sifirin. Har lokacin bata buɗe fuskarta ba. Tana jin lokacin da su Anty Badi'a suka shigo. Anty Badi'a ta zo kusa da ita ta zauna, cikin raɗa ta ce mata, "Wallahi yarinya kin more da gida. Aljannar duniya. Kin ga gidanki kuwa Hanan? Wallahi girman wajen nan ya isa mata huɗu su zauna ba su takura ba. Allah ya sa rabonki ne, ya sa gidan zamanki ne har abada. Allah ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba. Ai tun ɗazu muna ƙasa muna ta santin wannan aljannar duniyar. Masha Allah wallahi. Gidanki ko a London iyakaci kenan. Sannan ga ki ga bila." Ai Hanan ji ta yi kamar ta ɗora hannu a ka saboda takaicin waɗannan addu'o'in na Anty Badi'a. Dan me za ta rinƙa yi mata addu'ar ƙara rayuwarta a wannan gidan da ya fi kurkuku tsanani a gare ta? Babu kunya bare tsoron Allah a ranta. Ta rinƙa cewa ba amin ba. Tana tuƙunƙune a takure har sai da ɗakin ya rage daga ita sai su Anty Salaha. Sannan ta buɗe fuskarta. Tamkar a mafarki ta ji ta lokacin da ta yi ido huɗu da ɗakin da ake kira da mallakinta. Bata san lokacin da ta furta Masha Allah ba kaɗan ba. Ta ga ɗakin yayi bala'in haɗuwa. Gashi tanƙamemen gaske. Duk kayan ciki dark purple ne masu sirki-sirkin haske. Ko ina sai sheƙi yake. Magana ta gaskiya, bata taɓa cin karo da furnitures makamantan waɗannan ba wurin kyau da haɗuwa. Sunkuyar da kanta ta yi saboda bata son su gane ɗakin take kallo. Ta bari har sai sun tafi sai ta buɗe idonta ta kashe kwarkwatar idonta da kyau. Gidan kamar a ƙasar Turai. Sai da suka ci abinci suka yi sallar azahar, sannan 'yan kawo amarya aka fara haramar tafiya. Nan fa Hanan ta ce bata san zancen ba, domin zama ta yi ta rinƙa rusar kuka. A haka suka tafi suka bar ta. Kwanciya ta yi saman gadonta tana ci gaba da kukanta cike da ƙunar rai har ta yi ta gaji, tunda babu mai rarrashinta. Don a bisa dukkan alamu ma ita kaɗai ce gidan, sai ko ma'aikata, domin bata ji motsin ko kare ba. Duk da cewa ma gidan yana da girma da faɗi, ko da a ce akwai wani a ciki ba lallai ka sani ba, in dai ba wai ya shigo side ɗin da kake ba ne. Ita kam ko tantama ba ta yi, ta san ita kaɗai ce cikin wannan ƙaton gidan. Domin ɗazu lokacin da suna kan hanya tana ji Zaid yana waya da wani wanda bata san ko wanene ba, yana cewa wai su Umma Barira da Aryan na tsohon gida, ita amarya yanzu sabon gida za a kai ta. Amma su ma su Umma Barira ɗin nan da anjima ko gobe za a kawo su sabon gida. Ba su ƙarasa fakin ɗin kayansu ba ne. Sai da ta yi kukanta ta gaji don kanta, sannan ta tashi da niyyar yin alwala domin la'asar ta kusa. Zama dirshan ta yi tana bin ɗakin da kallo wanda ya amsa sunan aljannar duniya. Mai karatu, Hanan bata san ta inda ya dace ta fara kwatanta muku haɗuwar da ɗakin baccinta yayi ba, domin komai ya ji ne ba ƙarya. Komai ya dace da muhallin da aka ajiye shi. Tun daga kan labulayenta, gadonta, wardrobe ɗinta da komai da ke cikin ɗakin. Sannan daga can ɗan gaba kaɗan ga gadonta, wasu haɗaɗɗun kujeru ne guda uku, su ma dark purple, an ɗan yi circle da su, an ajiye glass table a center. Sai wurin ya ba da ma'ana tamkar dai a Turai. Sannan ga wurin sallar ta nan an tanada, ga ƙatuwar TV ta bango da ɗan ƙaramin fridge. Kawai dai komai ya ji ne fa.
Sauka tayi a hankali da niyyar zuwa toilet. Nan ta tsaya yin wani kallon, domin shi kansa bedroom ɗin nata da glasses aka zagaye shi marasa duhu. Sai dai ba lallai ne ka iya hango mutum ba idan yana ciki, amma ta yiwu zaka iya gano shi tsaf. Kamar mai shirin ɗaukar ƙwai haka ta kama ƙofar bedroom ɗin ta tura a hankali ta shiga. Banɗaki kamar wani filin shaƙatawa, ta faɗi hakan a ranta, domin shi ma an ƙawata shi, an shirya shi, sannan an zuba daula a cikinsa kamar ba wurin wanka da fitsari ba. Irin haɗuwar da bedroom ɗin nan yayi, faɗar shi ɓata baki ne. Ya haɗu fiye da duk yanda zaka kimanta shi cikin ranka. Ita dai gidansu ba hamshaƙan masu kuɗi ba ne ba, shi yasa sai da ta bi komai a sannu gudun kada tayi ɓarna, domin wasu abubuwan ma yau ne ta fara ganin su. Haka dai ta lallaɓa tayi alwalar ta fito. Ta zo ta buɗe wardrobe ta ciro hijabi daga cikin jakunkunanta wanda su Anty Salaha suka saka mata cikin wardrobe ɗinta ɗazu. Rasa wace irin addu'ar da zata yi tayi, saboda ita dai bata son zaman gidan nan ko kaɗan, bare tayi addu'ar Allah ya tabbatar da ita a gidan. Daga ƙarshe dai sai kawai ta roƙi Allah da ya zaɓa mata abin da yafi zama alkhairi a rayuwarta. Saman gado ta je ta hau ta kwanta, domin bata san abin da zata yi ba. A yanzu juyi kawai ta shiga yi, tana ta tunanin rayuwa. Wai yau ita ce a cikin wannan gidan, wanda ko a cikin mafarkinta bata taɓa mafarki da gidan makamancinsa ba a tarihin rayuwarta. Duk da gidan ya cancanci a kira shi da aljannar duniya, ita kam bata yi wa kanta fatan tabbata a cikinsa ba. Nasihar Abbanta ce ta faɗo mata, inda yake cewa, "Hanan, ki yi wa mijinki biyayya, ki bi shi sau da ƙafa. Ban yadda ki yi ko musu da shi ba, sannan ban amince miki ki yi ko da yaji ba, bare ki nemi saki a hannun shi. Kada na ji kuma kada na gani. Duk ranar da kika zo gidan nan da sunan yaji, to ba za mu kwashe da kyau ba. Mijinki shine aljannarki, domin tana ƙarƙashin ƙafarsa ne, don haka ki yi masa biyayya iya iyawarki, daidai gwargwadon yadda za ki iya. Allah ya yi miki albarka." Wasu tagwayen hawaye ne suka zubo mata sakamakon tuno waɗannan nasihar ta Abbanta da ta yi. To wai ita yanzu ta ina ya dace ta fara ne? Wanne irin zama za ta yi a wannan gida? Wanne irin zama za ta yi da abokin mahaifinta? Wace irin rayuwa za ta yi da ɗansa da sauran jama'ar da ke rayuwa cikin wannan gida? Menene makomar rayuwarta? Waɗanne irin ƙalubale ke jiran rayuwarta saboda auren babban mutum da ta yi? Shin zai ɗauke mata dukkanin buƙatunta ko kuwa zai yi watsi da lamuranta? Waɗannan tambayoyin su ne ke ta cakumewa a cikin ƙwaƙwalwarta, wanda ta gagara ba wa kanta amsarsu. Wata zazzaƙar guɗa ta jiyo babu ƙaƙƙautawa. Wata mata wacce Allah ya baiwa baiwar hanci ta dage sai rangaɗa ta take yi kamar an yi mata bishara da kujerar hajji ko ta umra, kafin daga bisani ta fara jiyo maroƙa suna faman yin kirari. Tsam ta dakata daga ƙoƙarin saka sarƙar da take yi a wuyanta. Ayyiriri ayyiriri, aure ya ƙullu, amarya Sa'adatu, rai ya kai ki, Allah ya sa gidan zamanki ne. Ayyiriri ayyiriri, matar da ke ta faman rangaɗa guɗa ta faɗa tana sake buɗe bakinta wurin rero wata guɗar. Sake saurarawa ta yi da kyau har tana miƙa kunne domin jiyo abin da maroƙan nan ke faɗi. Sa'adatu sa'ar mata, Sa'adatu mai sa'a, babu shakka kin tako sa'a da auren baya goya marayu, ɗan mulki kuma jinin sarauta, ya gaji arziki da sarauta, dan na gada ba ɗan na koya ba, wato Alhaji Ibrahim Khalil, ga kuɗi ga mulki. Ina amarya Sa'adatu, ki fito ki bani kyautar mota da kujerar hajji. Amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida. Ai bata iya ƙarasa jin ƙarshen kirarin da maroƙan nan ke zuba mata ba, jikinta ya hau rawa Wanda har kyakkyawar sarƙar hannunta na neman sumɓulewa. Anty Badi'a, 'yar gidan yayar Mama, ita ce tayi gaggawar riƙe ta, sannan ta riƙe sarƙar ta soma ƙoƙarin saka mata. Ita Anty Badi'a duk a zatonta ruɗewa Hanan tayi. To masu sauraro.